Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 2 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga takaitattun labaran. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau I. Jibrin ya goyi bayan ƙudurin samar da wata sabuwar jiha mai suna Karaduwa a jihar Katsina. Sanatan ya bayyana hakan ne a jiya Asabar a gurin rabon tallafin kayan abincin azumi wanda Sanata Muntari Ɗandutse ya raba wa al'ummar da yake wakilta, wanda aka gudanar a garin Funtuwa da ke jihar. Ya ce zai yi aiki tare da Sanata Muntari da ke wakiltar garin na Funtuwa a majalisar dattawa domin ganin an samar da jihar. Tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki ya gargaɗi shugaban majalisar dattawa mai ci a yanzu da Godswill Akpabio da Sanata Natasha Akpoti kan iya bakinsu domin kare mutuncin majalisar. Saraki ya ja kunnen nasu ne a cikin wata wallafa da ya fitar. Ya bayyana lamarin a matsayin wanda bai dace ba, inda ya ce ya zama wajibi dokar kundin tsarin mulkin ƙasa da kuma dokokin majalisar a yi amfani da su wajen kawo ƙarshen rikicin da ke faruwa tsakanin Natasha da Akpabio. Gwamnatin jihar Yobe ta raba babura 200 ga ma'aikatan ma'aikatar aikin gona domin ci gaba da ƙara bunƙasa harkokin noma a jihar. Kwamishinan ma'aikatar gona da albarkatun ƙasa Ali Mustapha Gonori ne ya tabbatar da hakan a yayin da yake miƙa baburan ga waɗanda suka samu tallafin. Kwamishinan ya bayyana cewa gwamnatin jihar ta raba wa manoma baburan ne domin bunƙasa ayyukan ma'aikatar tare da inganta noman zamani ta hanyar samar da sabbin kayan aiki a jihar. Wata gobara da ta tashi a kasuwar Kara da ke jihar Sokoto ta ƙone shaguna aƙalla 100 tare da haifar da asarar dukiya mai yawa. Gobarar ta tashi ne da safiyar jiya Asabar, inda ta ƙone wasu shaguna da wasu guraren ajiyar kayan abinci na kasuwar. Rundunar 'yan sanda a jihar Legas ta tabbatar da kama wasu mutane 35 da ake zargi da aikata fashi da makami a titin wato a titi a yankunan Aja da Alemoro a jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Benjamin Hundeyin ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Asabar. Benjamin ya ce jami'an su da ke gudanar da sintiri a yankunan na Aja da Alemoro ne suka kama mutanen a lokacin da suke gudanar da wato suka kai su mame. Duka-duka takaitattun labaran kenan.